أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وما كان هذا القرآن أن يفتري من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفسير الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. وما كان هذا القرآن أن يفتري من دون الله. Ba zai yiwu ba a ce wannan alƙur'ani ba Allah ne ya aiko da shi ba, wani ne ya wato wani ne ya yanka ya faɗa ta wajensa, ba daga Allah yake ba. Zai yiwu ba alƙur'ani ya zama haka. Wannan alƙur'ani daga Allah yake. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Ba zai wace daga wani wuri yake ba daga Allah ba. Kowa ya ji yadda Qur'ani nan yake yin bayanai ya san daga Allah yake. Walakin tasdiq allazi bayna yadayhi, shi littafi ne wanda yake ya gaskata littattafan da suka riga shi, at-taura, injila, zabura da sauran su da su Ibrahim wa Musa. Walakin tasdiq allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay, shi littafin nan wa tafsil alkitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Wa tafsil alkitabi, bayanan wannan littafi in aka ji su la raiba fihi, ba za a yi shakka ba, ba shakka min rabbil alamin, daga Allah wannan littafi yake.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am yaquluna iftari qul fatu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ko kuwa kafiran Makka suna ce kai ne ka kirkiro wannan alkur'ani daga wajenka? Ka riga ka ba su bayani, ka ce shekara ta 40 a garin nan na taba ce muku Allah ya aiko ni, kamun Allah ɗin ya aiko ni, ai sai da ya aiko ni nake muku ya aiko ni. Ta ina zan yi alkur'ani ta wajen kaina? Da zan yi ai kuma da kun yi, kuma ai larabawa ne, ku yi alkur'ani mana mu gani, kuma ai larabawa ne, ku yi alkur'ani mana mu gani in dai yana yiwuwa. Am yaqulu naftari kul fatu bi surati mislihi, ku larabawa ne ku yi alqur'ani, wato ba duka alqur'ani ba, sura ɗaya za ku kirkiro ku kawo ta daga cikin larabci ta zo ta yi kama da alqur'ani, sura ɗaya tak. Da farko an ce su kawo wani littafi mai kama da qur'ani, su kasa. Yanzu aka sauwaƙe musu aka ce su kawo sura 10 su yi kama da alƙur'ani, suka kasa. To yanzu an dawo kan sura ɗaya za su kawo mai kama da alƙur'ani, wadda take bata fi aya 3 kamar wal asiri ko inna adina ko idza jaa ba, suka kasa. Akwai mai taurin ido a cikinsu, Musailama, shi ya ce shi annabi ne shi ma daga Allah, yadda ake aiko wa annabi shi ma ana aiko masa. Idan ya samu musulmi sai ya tambaye shi ko an aiko muku da sabon karatu kwanan nan? Idan sahabi ya karanta sai ce ni ma an aiko min da irin wannan. Kamar misali, In sahabi ya karanta masa wal asri innal insana fi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri, sai shi ma ya kada kace ni ma an aiko min da irin wannan sura kuwa. Alwabru ya wabru ya wabar ma adraka ma anta illa uznani wa satar wa sayruka hafrun wa naqar. Wai ya zo mu, ya zo mu, ba abun da ke gare ka sai manyan kunnuwa guda biyu, tafiyar ka kuma kana kakan taka kakan yi tsalle. Wai iyakan sura uku kenan. Ya ba da labarin zomo bai cika labarin zomo ba, balle faɗi duniya, balle faɗi lahira, balle faɗi da, balle faɗi yau, balle faɗi gobe. Ya kasa. Wani kuma kafirin da aka irin wannan din dai, menene aka saukar muku? In ya karanta alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil har zuwa ƙarshe, sai kafirin ya ce shi ma an aiko masa da irin wannan. Alfil wal fil ma adraka wal fil lahu zunubun wasil wa khurtumun tawil inna zalika min khilqati rabbina laqalil. Wai giwa giwa, ko ka san giwa? Wato wani abu ne mai wutsiya haka haka, mai dogon hanci haka haka. Alfilu malfil ma zai kan lahu sanabun wasil wa khurtumun tawil, dogon hanci. Inna zalika min khilqati rabbina laqad kai irin wannan halitta cikin halittan Allah Ubangijin mu, kai in akwai ma kaɗan ne. Shikenan wai Qur'ani ya ƙare a cikin alfilu malfil. To irin waɗannan ƙaryace-ƙaryace na Musailamatul Kazzab shine ma ya ƙoƙari ya irin waɗannan ƙaryace-ƙaryacen. Sai mai bashi amsa mu'ida'atul dujunna ya ce wa hal yuqasu zabi inna Allaha ya'muru bil adli wa ma talaha. Irin wannan maganan banza a hada shi da ayoyin su inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ba za ka ba. Sun dai kasa. To da suka kasa sai aka yanke shawa, aka yanke musu hukunci gaba ɗaya. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in kun kasa a gaya muku ba ku iya kun yi ba, ko har abada ba za ku iya ku yi ba. Bari ku gaya muku gaskiya in ji Allah. La in ittamatil insu wal jinnu ala an yatu misli hadha alqur'ani la yatuna mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Da za zaɓo manyan malaman na aljannu da manyan malamai na mutane a tara su a ce su taimaki juna wajen fasaha da balaga su kawo sura mai kama da alkur'ani, har abada su ma ba za su iya kawo ba. Saboda haka dokokin banza da ake rubuta duk ƙarya ne, maganar Allah shine gaskiya. Saboda haka su da kansu za a yi amendment, ya kamata a shawara a gyaran kundin fitsarin mulki, a yi shawara a gyaran kundin fitsarin mulki. Duk banza ne, maganar da ba maganar Allah ba ya ce zai yi kokowa da maganar Allah ya riga ya faɗi. Allah Ubangiji ne, shi ya halicce mu, shi ya san abin da zai amfane mu, shi ya san abin da zai cuce mu, shi ya san yadda za mu yi mu rayu, shi ya san yadda mu za mu komai, komai namu yana hannunsa. Ya zai rubuto mana dokoki waɗansu mu su ce wannan dokokin ba su yi ba, ba su dace da zamani ba, bari su kawo dokoki ba su dacewa da zamani. Wannan kafirci ne a fili. In dokokin Allah ba su dace da zamani ba, akwai waɗansu sababbi saboda wancan sun tsufa, to a sako mana ranar nan mana, ai ta daɗe shekara dubban miliyon ranar nan tana nan, a sako ta mana, kawo mana irin ta zamani mai kyau. Wannan ƙasar a naɗe ta mana, ai ta yi datti, an yi kashi da yawa a kanta, an ɓaɓɓata ta, a naɗe ta a kawo mana ƙasa mai kyau irin ta zamani sun fiɗa mana ma. Ƙarya ake yi kawai. Saboda haka mu ba mu imani da dokan da bature ma ya rubuta balle yaran bature. Mun yi imani da Allah da abin da Allah ya faɗa da abin da annabi ya faɗa. Bi suratin mislihi wad'u man istata'tum, in kun yi surar ku kira shaidu su auna tsakaninta da suran alqur'ani akwai kama. Ku kira wanda zai muku shaida a tabbatar wannan surar da ku kago ta yi kama da sauran alqur'ani. Amma wajen neman masu muku shaida din ban da Allah, Allah ba ruwansa da ku, ba ruwansa da shaida muku, tunda kuna jayayya ne shi da ikonsa da abin da ya aika wa manzonsa. In kuntum sadiqina, in maganar ku gaskiya ne, law nasha'u la qulna misla hadha, in mun ga dama ai larabci ne mu ma za mu faɗi irin wannan. Ƙarya ta ƙare da ba za su iya ba.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه
Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wilu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu zalimin. Bal maganan ba haka ba ne ya Rasulullahi. Kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi. Dama ai Qur'ani yana da wata sura mai yawan faɗin wailun yawma idhil lil mukazzibina, wailun yawma idhil lil mukazzibina, amma babu wailun yawma idhil lil musaddiqina ko wuri ɗaya. Duk inda ka ji mutum da yake ƙaryatawa ce ƙarya na baiwa, ƙarya na an wuce iliminsa ne. Mutumin da aka wuce iliminsa ya nemi wannan ilimin bai iya ba, kuma sai an nemi an sani tukun a san shi bai iya ba, to wato makaminsa sai ce ƙarya ne, ƙarya ne. Bal kazzabu ba lam yuhidu bi ilmihi. Saboda haka ne wanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai su ce Qur'anin nan da ilimin su bai kai su samo shi ba, sai suka ƙaryata shi. To haka abin yake kullum, wanda aka wuce shi da ilimi, shi makamin sai ce ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, shikenan. Ko iyakan makaminsa ne ƙarya ne, ƙarya ne, bai yiwuwa. Bal kazzabu ma lam yuhidu bi ilmihi, sun ƙaryata abin da ba su da ikon sanin sa, ilimin su bai kai wurin ba balle kai wai wurin. Walamma ya ci tawilu, kuma sun nemi yadda za su yi su gane fassararsa ba su gano ba, don an ce musu fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuna. Duk abin da baka sani ba ka nemi wanda ya san shi ya sanar da kai shi, ba cewa za ka yi ƙarya ne, ƙarya ne ba. Walamma ya ci tawilu kazalika kazzaba allazina min qablihim. Ya Rasulullah, yadda Qurayshawan ka suka ƙaryata wannan littafi ba su yarda da maganar ka ba, ba farau ba ne, kafiran da su ma haka suka ƙaryata annabawansu da suka wuce. Fanzur kai baka na aqibatul mufsidin, duba ka gani ma yaya ƙarshen su ya zama ƙarshen masu ƙaryatawa. Dama za ka ji Qur'ani ce fa kazzabu fa halaknahu fa kazzabu fa yawm zulla. Daga ƙaryatawa sai halaka, sai halaka. Duk wanda ya ƙaryata maganar Allah, in halaka ba ta same shi a duniya ba, da ya mutu ya rabu da jin daɗi kenan, ya shiga azaba har abada. Bal kazzabu ma lam yuhitu bi ilmihi walamma yatim tawilu kazalika kazzaba allazina min qablihim. Shin kafiran Annabi Nuhu da suka karyata shi sun kwashe lafiya? An halakar da su. Kafiran Annabi Nuhu, Annabi Hudu sun karyata shi sun kwashe lafiya? An halakar da su. Haka kafiran Annabi Salihu, haka kafiran Annabi Lutu, haka kafiran Annabi Ibrahim, haka kafiran Annabi Isa, haka kafiran Annabi Musa, duk dai ba su kwashe lafiya ba. To na kama haka yadda muka halakar da waɗancan, muka tseratar da annabawansu da wanda suka bi su, to kai ma za mu tseratar da kai da kai da wanda su gaskata ka, su kuma halaka su. Amma da yake kana nan, to ba za mu musu mugun kamu da yadda ya kamata ba. A za mu fito da su ne ƙauye, mu kama maka mutum 70, mu ɗaure maka, mu kashe maka mutum 70. Daga nan shikenan kashin bayan kafirci ya karye. Haka za mu yi da su ya Rasulullahi, kai haƙuri. Bal kazzabu ma lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatim tawilu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim fanzur, ka duba kaifa kana aqibatul mufsidin zalimin, yaya ƙarshen azzalimai masu karyata annaba yayi, ai halaka ne.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi. A cikin su akwai wanda zai yadda bai imani da shi ba a yau, amma da sannu zai imani da shi. Wani kuma har abada ba zai imani da shi ba, domin sai da Umaru an buga, an buga, sai da aka shekara 6 ana bugawa da shi tukuna ya musulunta ya zama musulmi, saboda ƙarfin himmarsa, himmar ta sai da ta mai da shi shine ma na biyu a cikin musulunci a yanzu. Alhali ko lokacin musulunta ne shine na 40, amma yanzu shine na biyu. Da ka faɗi Abubakar dole sai ka faɗi Umaru. Wa minhum man yu'minu bihi, a cikin waɗannan kafaran akwai man yu'minu bihi wanda zai imani da Qur'ani. Wa minhum man la yu'minu bihi, akwai wanda ba a kaddara masa imani da shi ba. Wa rabbuka, shi Ubangijinka, a alamu, shi yafi sanin bil mufsidina, da waɗannan mabannata. Wato zahiri kenan, wa rabbuka alamu bihim, sai ka ce bil mufsidina, da waɗannan masu ƙaryata ka, masu banna.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون
Antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malu. To wannan aya irin ayoyi ne wanda daga ba aka yi musu nuska da saukan ayin jihadi, faqatilu fi sabilillahi. To yanzu abin da aka faɗa, fa in kazzabuka, idan suka ci gaba da ƙaryata ka, fa qul li amali wa lakum amalukum. Sun iyadda suna ta ƙaryatawa, to kace to ni zan riƙe nawa kuma ku riƙe naku, wato kamar lakum dinukum waliya dini kenan. Fa qul li amali wa lakum amalukum, ni zan ci gaba da aiki na yadda nake, ko kuma ku ci gaba da yadda kuke, muga wane ne zai samu kyakkyawan ƙarshe, wane zai samu mummunan ƙarshe. Kafirai ne za su samu mummunan ƙarshe, annabi da jama'a sa su ne masu kyakkyawan ƙarshe. Li amali wa lakum amalukum, antum bari'una mimma a'malu, na ga dai kun nisanci aiki na, kun barranta daga barin bin aiki na, wa ana nima bari'un mimma ta'malu, nima na nisanta ga barin irin aikin ku. Kowa ya aikinsa kenan, mu ga ƙarshen lamari. Fa qul li amali wa lakum amalukum, antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malu.
ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يبصرون.
Wa minhum man yastami'una ilayk afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun. A cikin kafir akwai wanda za su yi sanda su je su saurari karatunka, in sun dawo sun zauna, kun ji abin da mutum ne yake faɗa kuwa? To ina ko sun ji aikin na banza ne, ba za su yadda ba. Wa zai shigar da ilimi a cikin kunnen kurma? Ai ba za su iya ba, ko sun ji ba za su iya bi ba. Sai su yi ta sauraro, su yi ta sauraro, su yi ta gaya wa junansu, kun ji abin da mutumin da yake faɗa kuwa? Afa anta tusmi'u summa, za ka iya jiyar da kurame ne? Walau kanu la ya'qiluna, ko da yake ba su da hankali. To nan ne aka gane wanda larurar makanta ta same shi, makantar ba za ta rage masa hankali ba, sai ma ta ƙara masa hankali. Amma wanda kurumci ya same shi, to lalle hankalinsa zai ragu. In ji mutum ya zama kurma ba yana babba, to hankalinsa zai ragu. Fa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqiluna, ko da yake kurame ba za su samu hankali ba.
ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
Wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun. Ai da mutum yana da hankali, yana da kunnen ji, ba yadda za a yi ya ji annabi ya karanta masa Qur'ani bai musulunta ba, sai dai wanda ba shi da hankali, wanda ba shi da kunnen ji. Waɗansu kuma suna kallon ka, wa minhum man yanzuru ilayka, suna maka duba, suna kallon ka. Afa anta tahdil umya walau kanu la yubsirun, zaka iya nuna wa makafi ne abin da ba sa gani? Ka ce wa makaho, duba, in kana tafiya za ka samu wata bishiya ta hannun dama, za ka samu mararraba, ka ɗauki ta hannun dama, daga can za ka samu wata bishiya a hannun hagu. To in ka riƙe wannan hanyar dai za ta kai ka hangari. Wai ka lissafa yadda zai, makaho ne amma zai gane. Saboda haka ai da mutum yana da ido na basira, ya dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ganinsa zaka ce lallai wannan mutum ba zai yi ya faɗi magana ta zama ƙarya ba. Amma ina, ba sa ganinsa. Wa minhum man yanzuru ilayk afa anta tahdil umya walau kanu la yubsirun. Zaka iya gwada wa makaho ne abu ba shi da idon ganin abin, ka gwada masa ya gani, ka gaya masa ga zanen wannan abu ga haka yake, wannan fari ne, wannan baki ne, wannan mai zane iri kaza ne, wannan kore ne, ba zai iya ganewa ba. Idan ma tun tashinsa bai taba gani ba, ya tashi da makantan ne tun ba shi da wayo, to bai san ma fari yaya launinsa yake ba, baki yaya launinsa yake ba, sunansu da yake ji. To amma inda da girmansa ne ya samu makanta, da ka faɗi fari sai ya tuna farin nan a cikin zuciyarsa, da ka faɗi baki sai ya tuna bakin nan cikin zuciyarsa. Amma waɗannan mutane ai ba za ka ganar da su ba, sun riga sun zama makafi.
إن الله لا يظلم
Nasa anfusahum yazlimuna. Da muka halakar da mutane kafiran Annabi Nuhu da kafiran Annabi Hudu da kafiran Annabi Salihu, dukkan kafirai dai, Allah baya zaluntan mutane. Su mutane su ne suke zaluntar kansu. An ce Ubangijinku ya aiko, ga abin da ya ce a yi, ga abin da ya ce a bari, wannan manzonsa ne, sai kuka ce ba ku yarda ba. A'a, ku yarda manzo ne daga Allah. Ba su yarda, su ce ba su yarda ba. Me kuke so a nuna muku alama yanzu wannan manzo daga Allah yake? Ku nuna duk abin da baya yiwuwa yi muku yanzu nan. Kamar misali a ce a kirawo bishiya ta zo ta yi gaisuwa, ko ana riƙe da damo. Balarabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu manzon Allah yana wa'azi cikin mutane, ya tambaya, me ake a nan ne? Kace ai manzon Allah ne yake ba da labarin Allah. Ce to ni dai kun ga na kamo damo ko ba zai yi da duk abin da ya faɗa ba, sai dai damon nan na ya yarda. A sai annabi ya ji, ce kai mai damo, kawo damon nan. Ce kai damo, a tashhadu an la ilaha illallah, menene, wane ne ni? Sai damo ce na tabbata kadaituwan Allah mai sama mai ƙasa, mai iko a sama mai iko a ƙasa, kuma na tabbata kai manzon Allah ne, Allah ne ya aiko ka in ji damo. Damo ya ta ci gaba da larabci da kirari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da harshen nan nasa yan guda biyun nan. Sai balarabe ji tsoro, sai ya yi imani. Wani kuma ya ce shi ba sai an gaya masa abin da zai gaya mutanen garin su kamun ya yarda. Sai ce to kira wancan bishiya ta zo ta gaishe ni. Ya je ya ce bishiya wai ki zo ki gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bishiya ta ɓaɓɓako dukkan saiwanta, tana tafiya, tana tafiya, tana ja kamar rubutu take a kan hanya, har ta iso ta ce assalamu alaika ya Rasulullah. Ya kace ta koma, ta koma ta mai da saiwarta kamar da, ta tsaya kamar da, kuma ganyen bai yanko ne ba. Duk abin mamaki wanda ake so ne, wanda ba wanda zai iya yin sai Allah. Annabi in ya ga dama Allah zai yi abun ya kawo ya nuna mutane don tausayin mutane su yarda. To abin da yasa baya yawa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah yana jin tausayin al'umman nan. Domin in an nuna mu'jiza, bayan nunawa in mutane sun kafirce ba abun yi kuma sai harkarwa. To saboda haka mu'jizar ake kawo ta kaɗan kaɗan, ko da yake haka ɗin ma tana da yawa, kamar raƙumi an matsa masa, an matsa masa tun yana yaro ake laftunsa har ya tsufa, ya tsufa aka kira masu watanda za a sai da shi, sai ya tashi kwatsam kwatsam har gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ina ƙaran mutane na tun ina yaro suke azabtar da ni har na yi ƙarfi suna lafta ni, suna yanzu gashi ƙarfi na ya ƙare, yau ɗin nan sun kira mutane wai za a yi watanda na. Manzo Allah sai ya kira masu raƙumi, ku zo ga raƙumi ku ya yi ƙaran ku, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. Suka ce gaskiyarsa, amma mun fasa, ba za mu yi watandansa ba sai dai in kwana ran da kwanansa ya ƙare. Haka komi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mu'ujizozi da yawa, amma babban mu'jiza sai alqur'anin nan. Mutumin da aka haife shi a Makka, garin da ba malamai ba karatu, har manzon Allah ya kai shekara 40 duk Makka ba wanda ya iya rubutu da karatu sai mutum 17 kawai. Mutum 17 su ne kadai suka iya rubutu da karatu, Umaru yana cikinsu. Amma manzon Allah shi baya rubutu baya karatu har shekara 40. To bayan shekara 40 ne ya ce Allah ya aiko shi, sai ya ce ku zo ku karɓi ilimi daga gare ni, ya riƙa ba da labarin tun ba a yi duniya ba yaya aka yi aka yi ta. A antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wa arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Duk ya taba da labarin yadda aka yi aka yi sama, yadda aka yi aka yi ƙasa. Qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna andada dhalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Thumma istawa ila as-sama'i dukhanun fa qala lahu al-ardu itiya taw'an aw karhan qalat atayna ta'i'in faqadahunna sab'a samawat wa zayyana samawati bimasabihi zalika taqdiru al-aziz. Annabi yana ba da labarin tun ba a yi duniya ba, ya aka yi aka yi sama, ya aka yi aka yi ƙasa, ya aka yi aka yi kaza, ya aka yi aka yi kaza, ya aka yi aka haɗa ruwa da taɓo aka kwaɓa aka gina Adam kakanmu, ya aka yi da mala'iku lokacin da aka ce su zo ga Allah zai naɗa khalifa a bayan ƙasa, suka ce wannan ba zai komai ba, za su je kawai su yi ta ɓanna da zubar da jini. A ya aka yi Allah ya nuna Mamakin wannan abin da ya gina kwanan nan din, ilimi ya gagari mala'iku, sai shi ko da aka tambaye ya faɗi ilimin filla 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 filla, har mala'iku suka ji tsoro. Sai Allah ya ce, to ku faɗi ku gaishe shi. Suka faɗi, sai Iblis ya girman kai bai gaishe shi. Duk dai Muhammadu ne ke gaya mana wannan sallallahu alaihi wasallam. Ya aka yi aka tsine wa Iblis din saboda wannan kangarewa da yayi. Aka gina wa Annabi Adam matarsa daga haƙarƙarinsa na hagu, aka kai su aljanna. Ya aka yi cikin aljannan, ya aka yi aka koro muka sauka, ya aka yi da muka sauka, ya aka yi falan mata gashiya hamalat hamlan khafifan marar bi. Da suka sauka duniya, Annabi Adam ya hau kan matar, sannan daga baya sai cikinta na kumburi na kumburi, suka ji tsoro, me wannan? Allah sa dai alheri, sai suka aife aihuwan ya zama mutum irin mai kama da su. Shine aihuwan duniya na farko. Suka yi ta aihuwan maza da mata, ana har hada musu aure, har wani ya kishin wani akan kishin da hasada sai ya kashe dan uwansa. Aka ga kabari gawa ta farko da kabari na farko, duk da Annabi Muhammadu yake gaya mana waɗannan abubuwa. Sannan aka yi ta aiko annabawa, ya faɗi kowane annabi an aiko shi wuri kaza, wurin mutane kaza, wanda suka musuluntan an tseratar da su, wanda suka kangare din an halakar da su da abu kaza. Wani kuma an aike shi ya ji ya yi wa'azin shekara 1000 ba shekara 50, ƙarshen ta kaza kaza. Annabi ne ke ba da labarin har ya faɗi yadda ake ƙera jinjiri a cikin uwarsa, kamar yadda muka karanta kwanan baya. Da nasara yana cewa mutum wai da biri ne ya shigo gari, wutsiyarsa ta tsinke, gashinsa ya zube, ya zama mutum. Annabi ne ya zo da labari yadda ake kera mutum, maniyin mace da namiji ake hadawa a ajiye kwana 40, ya zama nama kwana 40, ya zama maniyi din kwana 40, ya zama nama kwana 40, ya zama gudan jini kwana 40, ya sake zama gudan nama kwana 40, a yi rabtan mutum da shi ya zama kwana 40, a gyara shi ya zama mutum kwana 40, har a shiyo shi yadda zai fito, ya zama kwana 40 ɗin sau bakwai. Shine aihuwa na noman. Mun karanta irin wannan karatu. Duk annabi ne yake faɗin wannan, bai je nazare ba, bai je primary ba, bai je balle bai je jami'a, amma ulumul wara fi lafzatin min kalami. Amma dukkan ilimi, dukkan ilimin duniya yana sauraro annabi yi magana a samu sallallahu alaihi wasallam. In fatu bi surati mithli wa man istaru dunak bal kazzabu ba yuhitu bi ilmihi wa lamma yatum tawilu kazalika kazzaba alladhina fanzur kayfa kana aqibatu wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi wa rabbuka al mufsidin. Fa in kazzabuka, in suka ci gaba da ƙaryata ka, fa kulli amali wa lakum amalukum, kuri ni ina riƙe da nawa aiki, ku ku riƙe naku. Antum bari'una mimma a'malu, ku kun ce ba ruwanku da magana na da aiki na, ni ma na ce ba ruwana da maganan ku da aikin ku. Wa ana bari'un mimma ta'malu. Wa minhum man yasmi afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun. Wa minhum man yanzuru ilayka afa anta tahdi al-umya walau kanu la yubsirun. Idan mutum yana da ido mai kyau da hankali ya dubi zatin manzon Allah yana tsaye, hakika ba zai karyata shi ba. Tun ba taɓa mutum mai kyau irin sa ba, sallallahu alaihi wasallam.
إن الله لا يظلم الناس شيئا.
Inna Allah la yuzlimu nasa shay'a walakin an-nasa anfusahum yuzlimuna. Kafiran nan duk da aka halakar da su, Allah bai zalunce su ba, su ne suka zalunci kansu, suka yi kafirci, aka yi musu wa'azi suka ki, sannan aka saukar musu da azaba, bayan kuma an gaya musu azaba fa za ta zo in kuka ci gaba da ki. Suka ci azaban ta zo mana mu gani. Mati hazar wa in kuntum sadiqin, suna saukar musu da azaba. Allah baya zaluntar mutane, mutane ne suke zaluntan kansu. Duk abin da ya samu mutum na musiba to shi ya jawo kansa da kansa. Amma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kaseer.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Wa yawma nahshuruhum ka'an lam yalbasu illa sa'atan min an-nahari yata'arafuna bainahum qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'i Allah wama kanu muhtadin. Ka gaya musu ya Rasulullah, yawma nahshuruhum, ka ba da labari yawma nahshuruhum, ran da za mu tayar da mutane tashin kiyama kenan. Ka allam yalbasu illa sa'atan minan nahiri, kaman ma wato daɗewansu a kabari kaman wuni ɗaya ne daɗewansu suke gani, kaman ma zamansu na duniya ko wuni ɗaya ne suke gani. Sun tashi ya ta'arafu na bainahum, ko da yake an maida su manya-manya, amma duk daga haka kowa yana gane kowa. An maida su manya-manya amma kowa yana gane kowa. Ya ta'arafu na bainahum, suna gane junansu.
A lokacin dukkan wanda suka rayu cikin saɓon Allah, kowa baya so ya ga ɗan uwansa. Mutum baya so ya ga ubansa ma, baya so ya ga uwarsa, baya so ya ga ƴan uwansa, wai kar su yi ƙaransa wajen Allah wannan irin rana. Amma al-akhillau yawma ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk masoya juna ranar tashin kiyama, in ba saboda Allah suka so juna ba, to lalle za su zama abokan juna, suna la'antar juna. Ai kai ka ja mini irin wannan, ga ranar da muka ce ƙarya ne, ga ta faru, kai ne ka ja mini, kai wawa ne, kai ka ta la'antar juna. Illal muttaqina, sai dai masu tsoron Allah wanda suka so junansu saboda Allah. Domin musulmi suna da wata khususiyya: innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Duk waɗanda suka yi imani mai kyau, suka yi aiki mai kyau, to sai Allah ya sa musu soyayyan junansu, sai ya gansu wane uwa ɗaya uba ɗaya saboda soyayyan junansu, saboda imanin nan da kyakkyawan aikin nan. Saboda haka ne a duniya haka ake, in an tashi lahira ma haka, masoya juna in sun ga juna suna murna da ganin juna. Ai ni kan ba don Allah ya sa a duniya na haɗu da kai ba, ai da na lalace na zama irin suwa ne. Suna son junansu a duniya, suna son junansu a lahira. Yata'arafuna bainahum. Qad khasira allazina kazzabu bi liqa'illah. Amma duk wanda suka ce ba a tashin kiyama, ƙarya ne tashin kiyama, to wayannan sun yi asara, za su gamu da azaba ranar tashin kiyama. In sun ga tashin kiyama sai menene wannan? Ai haza yawmul fasli alladhi kuntum bihi tukazzibun. Ai tashin kiyaman kenan wanda kuka ce ƙarya ne, shine ya faru. Ya wailana, ya wailana, ya halaka mu, a zuwa shi tashin kiyaman da aka ce yanzu gaskiya ne, haza yawmuddin, ranar sakamakon kenan. To sai su yi ta ihu, su yi ta ihu kamun, saboda sun ga dai alamar abun ba kyau. Da sun ce lahira ƙarya ne, to ga ta ta zama, ga wuta kuma tana nan tana ta kurari, a bata, a bata, a bata, tun ba hisabi ba, ana bata haƙuri, ana janta da ƙarfi. Qad khasira allazina kazzabu bi liqa'illah, duk wanda suka ƙaryata tashin kiyama, gamuwa da Allah, qad khasira, sun riga sun yi asara. Wa ma kanu muhtadina, don shi yasa ba su shiryu ba, saboda ƙaryata tashin kiyama ne yasa ba su shiryu ba. Ƙaryatawa dai komi ƙanƙantar ta sai ta cuci mutum. Wato akwai wanda suka ƙaryata suka ce Allah ma babu shi. Rasha da China sun ce wai nature ce take abubuwa, Allah ma babu shi, uzubillah, sun ƙaryata samuwan Allah. Har Allah na ce a'a, yanzu har ni din kuma an da ana ƙaryata annabawa na babu su, ba annabci, tashin kiyama babu shi, yanzu ni din ma yanzu ana cewa afillahi shak, har ni din ma an soma shakkan akwai ni ko babu ni. Waɗansu kuma sun yarda akwai Allah din, amma ba sa yi masa ibada, su ne mushrikai arna masu bautan gunki. Waɗansu kuma su ce akwai Allah, akwai manzanni, amma ba dukkansu ne suka yarda da su ba, sun ware waɗansu ba sa so, duk da haka ne sun zama kafirai. Waɗansu kuma sun yarda da dukkan manzanni gaba ɗaya, amma sauran Annabi Muhammadu kaɗai, su ne nasara. To waɗansu kuma sun yarda dukkan annabawa gaskiya ne, mu dukkan sahabbai a wurinmu mutanen kirki ne. Waɗansu suka ware sahabbai suka ce waɗansu ba cikinsu ba su da kirki, suka yi ta ambaton waɗansu na kore su, su imani su, sun ƙaryata su. Waɗansu kuma sun yarda har sahabban sun yarda da su, amma ba su yarda da waliyai ba, ba waliyai. Waɗansu kuma sun yarda da waliyan, sai suka ware waɗansu a cikin waliyan ba su yarda da su ba. To duk dai ƙaryatawa jahilci ne yake jawowa, rashin sanin abu. Man jahila shay'an adahu, kowa ya rasa sanin abu sai ya mai da shi abokin gaba. Wa in lam yatadu bihi fa sayakuna za ifkun qadim. Saboda haka kullum masu ƙaryatawa, masu ƙaryata annabawa, sai masu ƙaryata waliyai, duk dai ƙaryatawa ɗin ne. Domin ƙudurar da ta kawo annabawa ta ba su mu'jiza, ita ce ta kawo waliyai ta ba su karama. Kullum shi Allah bai faɗa da bayinsa, ba su isa ba, sai da in ya zaɓa ya nuna mutane, mutane sun ce ba su yadda ba, to nan ne faɗa zai tashi. Naɗa annabi na ku ce ba ku yadda ba, in aiko annabi na ku ce ba ku yadda ba, to nan ne sai Allah ya ɗauke su maƙiya. Aduwwi wa aduwwakum, la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya'a. To waɗansu kuma in Allah ya zaɓi waliyai sai su ce ba su yadda ba, waliyai mutane ne kamar kowa, ba su yadda ba, ba su yadda da su ba, ba su yadda wata karama ba. Har sai kai kaji wani mutum yana ce shi dai ba ya son ceton kowa sai na annabi.
Wai ba su ceton kowa sai na annabi. Ya mance cikin littafin da yake karanta akwai yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Ranar lahira za a kira jama'a ko waɗanne da sunan limamin su za a kira su. Shi ya ce bai son ceton kowa sai na annabi. Yanzu a nan Najeriya mutum ce bai son kayan gwamnati a hannun kowa sai hannun shugaban ƙasa, yana da hankali? Annabin wasa ne? Kawai kalam kalam ka da garin zuwa ga annabi. Bayan Allah ya ce ya ayyuhal ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabili la'allakum tuflihun. Annabi kace kai ba ruwanka da kowa sai annabi, shi kadai ne zai cece ka, to yi mu gani. Ba matakala kace zaka hau. Bayan Allah ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabili la'allakum tuflihun. Wa minhum man yu'minu bi yawmil, wa minhum man yu'minu yata'arafuna bainahum qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'i Allah wa ma kanu muhtadin.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
إما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. وإما نرينك يا رسول الله, idan muka yi maka tsawon kwana har kaga abin da muka yi musu alkawari ɗin nan, sai ka gan shi da ido, kaga mun karya su Abu Jahal nan, su Abu Lahab nan, kafiran nan duk mun karya su, mu danka maka Makka a hannunka, in kai tsawon kwana sai kaga wannan. Abin da ba gani ba kuma a lahira bar mu da su, za mu yi maganin su a lahira ko a bayanka. Wa imma nuriyannaka ba'd allazina iduhum, idan in ko dai mu nuna maka sashin abin da muka yi alkawari za mu halakar da su, za mu baka nasara. Kuma hakan aka yi. Manzo Allah bai bar duniya ba sai da Makka ta dawo hannunsa, Jaziratul Arab duk ta dawo hannunsa, kamun lokacin da Sayyidina Umaru, sai da duniya duk yawancin da ta dawo hannun musulmi, duk gaba ke da duk wani mai ƙarfi ya dawo ƙarƙashin musulunci. Abinda Allah ya alkawari, annabi ya ga waɗansu, waɗansu kuma bayan sa aka yi. Auna tawaffayannaka, ko kuma bayan mun ɗaga ka, mun kai ka lahira, fa ilaina marji'uhum, su ma za su dawo wajen mu ne. Aw natawaffayannaka fa ilaina marji'uhum summa Allahu shahidun ala ma yaf'aluna. Allah yana ganin abin da suke aikatawa ya Rasulullah.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ولكل أمة رسول, kowace al'umma mun aiko mata manzo, kowace al'umma Allah ya aiko mata manzo, manzo ya zo ya musu gargaɗi. Fa iza jaa rasulun qudiya bainahum bil qisti hum la yuzlamun. Idan manzon ya zo ya yi gargaɗi, ya yi gargaɗi, ya yi gargaɗi, wanda suka yadda sun tsira tare da annabinsu, wanda ba su yadda ba a halakar da su. Haka dai har muka kawo ka, kai ne manzon ƙarshe, manzon duk duniya gaba ɗaya. Ba wai an aiko ka zuwa mutanenka Larabawa ko mutanenka na Makka, a'a, mun aiko ka ne duk duniya gaba ɗaya, baƙin mutum da farin mutum da kowa da kowa. Kai manzon ma dukkan halitta ne gaba ɗaya. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Shi shugaban dukkan talikai ne, manzon dukkan talikai ne, har mala'iku, har komai da komai. Annabi Muhammadu manzon abun ne, kowa da kowa. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Shine manzon kowa da kowa, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka gani yana yin tafsiri ko yana yin wa'azi a musulunci, to shi wakilin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, cikin ɗaukar larabcin manzon Allah ya isar wa ajamawa su ji abin da Allah ya gaya manzon Allah, manzon Allah ya isar da shi. Dukkan in kaga Bafulatani yana wa'azi da Fulatanci, to shi wakilin manzon Allah ne. In kaga Bahaushe yana yin magana da Hausa, yana isar da aikan manzon Allah, shi wakilin manzon Allah ne. Amma asalin larabcin ne ake ɗauka ana mai da shi yaren mutanen don su ji abin da aka aiko. Saboda haka irin bid'an nan da ake na yanzu, a tara malamai, a tara mutane cikin ƙasar musulmi, za a yi maganar musulunci ko ya kawo turanci.
Bayan Allah ce hukuman arabiyyan, anzalna hukuman arabiyyan, mun sauko wannan addini, addini hukuncinsa na larabci ne, hukuman arabiyyan. Saboda haka ko ka iya fassarar kiran sallah da Hausa ba za ka yi ba, sai dai da larabci. Ko ka iya fassarar iqama da Hausa ba za ka yi ba, sai larabci. Kai ko mutane ka tarar ba za ka gaishe su da bakin ku, da bakin su, sannun ku da huta ba, sai ka ce assalamu alaikum, hukuman arabiyyan kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane malami na'ibinsa ne, wakilinsa ne, to yi maza maza ya san abin da zai faɗa wa mutanensa da bakinsu nan, haka annabin ya faɗa, haka annabin ya faɗa. Kar ka yadda ka canja wa Allah maganarsa ko ka canja annabi maganarsa, ka faɗi yadda Allah ya faɗa, yadda annabin ya faɗa. In ka iso wurin da baka sani ba, kar ka sa baki ciki. Duk abin da bai dame ka ba, kar ka sa baki ciki. Haka ne malamai za su zama, abin da ka sani ka yi magana shi, wanda baka sani ba ka yi shiru, ka ce ban sani ba. La adri, Umaru ma yana faɗin ban sani ba, balle kai. Saboda haka in ka iso abin da baka sani, ka nuna mutane baka sani ba, saboda a zauna lafiya. Mutum yana shiga a cikin abin da bai sani ba zai magana, to nan ne za a samu damuwa. Wali kulli ummatin rasul, kowace al'umma mun aiko mata da manzo. Fa iza ja rasulum, in manzon su ya zo ya yi musu bayani, in sun yarda sun tsira, in ba su yarda ba, qudiya bainahum bil qisti, sai Allah ya yi musu hukunci irin na adalci. Wa'annan falalarsu ta shigar da su cikin aljanna, wannan adalci, adalcin Allah shigar da su cikin abin da suka cancanta. Fa iza ja rasul qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamuna, kuma ba za a yi musu, ba za a zalunce su ba. Man ja bil hasanati falahu ashru amsalha, man ja bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Wanda ya aikata mai kyau a ninka masa 10, wanda ya aikata mummuna kuma ɗaya kawai za a rubuta masa, saboda a yi hukunci da adalci din.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Sukan ce yaushe ne ne alƙawarin da kake ce mana? Duk annabawa an gaya musu haka, har annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ce in ba mu bi ka ba Allah zai halakar da mu. To gashi mu bi ka din ba, gashi muna zaune lafiya, yaushe ne ne za a halakar da mu din? To in so mai sun zo faɗin haka, sai ce to za ku halaka fa. In sun ce mu ga halakar mana, fatina bi mata iduna in kunta min sadiqin, abin da kai alƙawarin kawo shi in gaskiya ne. To daga nan kuma sai azaba ta zo. Saboda haka har mutanenmu na wannan al'umman ma haka din ne. In sun ce yaushe za a yi, yaushe za a yi abin da ake cewa, an ce za a yi mutuwa, za a tashin kiyama, yaushe za a yi tashin kiyama? Mutuwa kan muna ganin ana mutuwa, yaushe za a yi tashin kiyama ne? Wa yaqulu mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Gaya musu, ai ni fa aiko ni akai, ni ma'aiki ne, ba ni ne mai komai da komai din ba, Allah yake da komai da komai, shi yake kawo mu'jiza ya nuna wa bayinsa, in azaba ce ma shi ne zai kawo ta. Likulli ummati najal, ina gaya muku kowane mutum ko waɗanne mutane akwai ajalin da aka ɗiba masa, akwai abin da aka ɗiba, ajalin da aka ɗiba musu. Idan ajalin bai yi ba, ba zai mutu ba. In ajalin bai yi ba, ba za su mutu ba. Likulli ummati najal, idza jaa ajaluhum, idan lokacin su yayi, fala yastakhiruna, ba za a jinkirtar da su sa'atan ko wani ɗan lokaci ba, wala yastaqdimuna, ko ba za a gabatar da su kamun lokacin ba, sai lokacin yayi. Duk kafircin da kafiri yayi, duk maganganu miyagun maganganu da yayi, ba za a kashe shi ba sai kwanansa ya ƙare. Kuma za a daina bashi iskar da zai shaƙa daga Allah, da ruwan da zai sha, da nonon da zai sha, da duk kayan marmari, kayan abinci, duk za a riƙa bashi. Amma ana jiransa lokacin da aka ɗiba masa iyayi, to sai a kama shi mugun kamu yadda ba zai ƙwace ba.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
قل رأيتم إن أتيكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. Kuke gaggawan yaushe ne ne alkawarin azaban da kace din, yaushe ne ne za a kawo? Ubangiji ya ce gaya musu ya Rasulullah, kul araytum, ina tambayan ku, in atekum azabuhu bayatan aw naharan, idan Allah ya aiko azaban da daddare ko da rana ta sauka ga ta ƙuru-ƙuru, to menene abin da kuke gaggawan gashi ya zo, menene kuma magana abin da kuke gaggawan in ya zo ko da daddare ko da rana? Ma za ya sta'ajilu minhu al-mujrimun, me kuke gaggawan azaba ta sauka ne? Me kuke gaggawan azaba ta sauka in ta zo da daddare ko da rana, me kuka iya? Ma za su ta'ajil minhu al-mujrimun, menene wa'annan miyagu suke gaggawan saukarsa? Mun yi maganar dai mujrimuna, zalimuna, fasiquna, to hawa biyu ne. Akwai mujrimu da ake nufin kafiri, akwai mujrimu da ake kiransa mai laifi, musulmi ne mai laifi. Akwai zalimu kafiri, akwai azzalumi ba kafiri ba ne, mai zalunci ne, musulmi ne. Akwai fasiku kafiri, akwai fasiku wanda ba kafiri ba ne, musulmi ne yake aikata miyagun ayyuka. Saboda haka sai abin da magana ta koro shi za a fassara. Ma za ya sta'ajilu minhu al-mujrimun, wayannan kafirai ba suke gaggawa ne na zuwan azaba a kansu.
أثم إذا ما وقع آمنتم به آلآن وقد كنتم به تستعجلون.
أثم إذا ما وقع آمنتم به آلآن وقد كنتم به تستعجلون. A kuma yanzu da azaba za ta zo ko da daren ko da ranan, in azaba ta zo ta auku, amantum bihi, sai azaba ta zo ne ka ganta kuru-kuru ka ce kai ka yi imani, shi abin da aka faɗa maka gaskiya ne, yana amfanin imani. Fir'auna sai da ya ga halaka sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Ya ga halaka sai ya ce wai yanzu ya yi imani, ya yi imani da Allah nan da bani isra'ila suka ce shine Ubangiji. Da ya kuskura ya faɗi la amantu annahu la ilaha illallah, da ya tsira. Amma sai ce ya yi imani babu wani abun bi da gaskiya sai Allah nan da bani isra'ila suka ce. La ilaha illallah amanat bihi banu isra'ila, ba wani Allah, ba wani abun bauta da gaskiya sai wanda bani isra'ila suka yi imani da shi ɗin nan. To ba a so ya zama musulmi din ba, da ya faɗi la ilaha illallah, amantu annahu la ilaha illallah, da shi kenan. Amma ce wai ya yi imani ba abun bi da gaskiya da cancanta sai wanda bani isra'ila suka yi imani da shi ɗin nan. Faɗe shi mana to, da ya faɗa da ya zama musulmi. Domin da mutum ya faɗi la ilaha illallah wurin mutuwa Muhammadu rasulullah, shi kenan ya zama ɗan aljanna na har abada, saboda ƙarfin la ilaha illallah. La ilaha illallah da kafiri zai shekara 100 yana kafirinsa, sai ya zo da santsi kamar ƙarfe 10 wajen malami, sai arga wata mara, yau na yanke shawara zan canja addini na, zan zo musulmi, ko ya mini abin da ake yansa musulmi. Malam ya ce faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai kafirin nan na da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ka zo musulmi. Ayyukan musulunci yanzu dai za ka je ka yi wanka, za a koya maka alwala, za a koya maka sallah, za ka yi azumi, za ka yi zakka, in kana da dama za ka je ka yi haji, ga halal ga haramun na musulunci duk a gaya masa. Ya ɗauki hanya zai koma gida, ƙarfe 10 ne lokacin ba farilla kan kowa sai dai mai ranko. Sai ya gamu da mota ta buge shi ya faɗi ya mutu. Sai a ɗauko shi, a wanke shi, a sa shi a likkafani, a yi masa sallah, a binne shi makabartan musulmi, kuma zai shiga aljanna ba mai tare shi. Kuma ya shiga aljannan zai dawo har abada. Da la ilaha illallah karfa ɗaya marra ɗaya tak ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sau ɗaya ba. La ilaha illallah guda ɗayan nan ta rushe kafircin shekara 100 nan da ya yana yi.
Al-islam yajubbu ma qablahu. Kuma ta lamunce zaman aljanna na har abada saboda ƙarfinta. Ba a raka ta da wankan janaba ko alwala ko sallah ko azumi ko zakka ko hajji ko amru bil ma'ruf, na duk wannan babu. La ilaha ta ɗauke masa wannan, domin waɗancan duk suna jiran lokaci ne da sharadi. Ita kuma la ilaha illallah ita ce addinin gaba ɗaya, inda akwai shi a zuciya, akwai shi a baki, in lokaci ya fito a gaɓoɓi a gani, to ita ce la ilaha illallah mai wannan irin ƙarfi. Akwai wani Bayahude wanda yake zama wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai musulunta ba. Annabi ya daɗe ya daɗe bai gan shi ba, sai ya tambayi sahabbai, ba na ganin wannan mai zaman nan wurin nan, Bayahudin nan. Sai ai ba shi da lafiya, ba ya fita, ba da lafiya. Sai Annabi ya ce, a to mu je mu gaishe shi. Ka ji karamci irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka tashi fadan manzo Allah gaba ɗaya aka je gidan kafiri. Sai ya shiga inda yake kwance, wani haka ka zama? Ce Abul Qasim, haka na zama. To zan baka shawara ka koma addini na. Ce haba Abul Qasim, yanzu in na koma addinin ka me zan iya yi a ciki? Barnin mutu a cikin addinin da na rayu a ciki ne masa aiki. Ce a'a, ka koma addini na shine zai amfane ka. Ce me zan iya yi yanzu na koma addinin ka? Yace faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka shaida. Yace zai amfani, ce zai amfani ka. Sai kafirin nan nada ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan ya gama kenan, sai ya mutu. Shi wannan kan fa ba wai ya zama musulmi ne kadai ba, har ma ya zama sahabi, don ya ga Annabi yana da imani. Ba waliyin da zai kai darajarsa. Bai taɓa yin kuma wankan janaba ko alwala ko sallah ba, da la ilaha illallah ya samu wannan garabasa duka. Saboda haka ne Annabi ke tsoratar da musulmi, kada musulmi yadda ya ga musulmi kafiri, domin in ka faɗa masa kafiri, duk la ilaha illallah da ya faɗa ka ce banza ne, ba ta da amfani. Duk sallah biyar ɗin da ya ta zama banza, ba ta da amfani. In ya taɓa yin zakka ka ce ba amfani. In ya taɓa yin Ramadana ka ce ba su da amfani. In ya haji ko umra ka ce ba su da amfani. In ya haddace Qur'ani ko ya yi karatun Qur'ani ka ce duk ba su da amfani. To wanda ya faɗi waɗannan ba su da amfani, anya shi ko zai samu wanda abin da zai amfane shi? To shi da kansa ya ce ba su da amfani. Domin shin kan idan mutum ya tadda musulmi ya ce musu mushrikai ne, kafurai ne, in su ce to a musuluntar da mu, me za mu faɗa mu zama musulmi? Eh?
La ilaha.
A'a, to ashe muka faɗa muka zama kafirai, sai da nemo wani abun da fi la ilaha illallah. Inda an gaya musulmi kafiri ko musulmai kafirai, sai to muna so a musuluntar da mu, faɗi abin da za mu yi musulunta. Ya ce la ilaha illallah, da kada ai ita muka faɗa ta yi yawa aka ce mun zama kafirai, ko taka daban ne, ba irin wanda Annabi ya kawo ba ne. In ya koya maka alwala ko sallah ka ce ai wannan dama muna yi, su ne suka mai da mu kafirai, sai ka kawo naka mai kyau. Tun da na Annabi bai da kyau wurinka, bai da amfani, sai wanda ka kawo yanzu a cikin shekara 30 su ne masu amfani. Na da duk ya zama kafirci. La ilaha illallah. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Shine ƙarfin la ilaha illallah kenan. Kun ga sannan wani kuma ya musulunta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, maza maza sai aka buga gangai tafiya yaƙi, sai ya tafi. Yanzu da ya musulunta ya je wajen yaƙin ana kashe kafurai, nan da nan sai ya yi shahada ya fari. Annabi ya dube shi, wannan shine wani da musulunta ɗazun nan ko? Ce amila qalilan wa ujira kasiran. Ya yi aiki kaɗan amma ya samu lada ba iyaka, to ya zama ɗan aljanna ma gaba ɗaya shahada, hanyar shahada. Wallahi daina raina la ilaha illallah, kowa yana la ilaha illallah ba shi da rabuwa lahira. Duk wanda yana la ilaha illallah ce ba ta da amfani, to ba shi da rabuwa lahira. Domin ita la ilaha guda ɗaya ce Allah ya kawo annaba duk gaba ɗaya har Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina waɗansu suka samu tasu mai amfani, ta mutane ba ta da amfani. In ka ce ba ta da amfani, to har taka kenan. Balle ma in mutum mahaddaci ne kace masa mushriki, babban magana. Allah ya riga ya ce sun auren kitaban lazina tsafaina min ibadina. Wannan littafi mun gadar da shi bayinmu da muka zaɓa, su suke haddace shi. Wannan littafi Qur'ani, wato bayinmu waɗanda muka zaɓa su suke haddace shi, mu muka gadar musu da haddace shi. Ko da yake waɗansu zalimu li nafsihi kamar irin mu kenan, akwai muktasidun, akwai sabiqun bil khairat. Kuma Allah ya ce Qur'anin nan la yamassu illa al-mudahharuna, ba mai taɓa shi sai tsarkakakke. Kuma ya ce innamal mushrikuna najasun, mushrikai kuma najasa ne. Kana magana da Allah kenan, ka ce Allah ka ce Qur'anin ka ba mai tabawa sai tsarkakakke, ya ka ɗauke shi kasa a cikin zuciyar mushriki najasa? Kaga tsakaninsa da Allah ne, kai ba ruwanka ma da ci.
Shine ya ce mushriki mahaddaci Alqur'ani kenan Allah ya sa cikin najasa. Ai ka san ko su ɗin nan ba za su ɗauki Qur'ani su jefa cikin shadda ba, ko suna iyawa? Balle Allah ya ɗauki Qur'ani ya jefa a cikin wani mummunan wurin da ya fi shadda muni, domin Allah ya hana kafiri zuwa Makka, bai hana a yi shadda a Makka ba, ko ya hana? Ba garin da yake da shadda ma kamar Makka. Akwai shadda, akwai wurin mayanka. Duk duniya ba inda ake da babban mayanka kamar Makka, amma ba a hana ba. Amma mushriki an hana ya je Makka don kar ya je kusa da harami. To ka ce Allah ya ɗauki Qur'anin sa la yamassu illal mudahharuna nan ya sa cikin zuciyar mushriki, amma mushrikin ba na Allah ba ne, mushrikin naka wanda ka faɗa ne. To kai wa Allah yanke kenan, ka ce ya ɗauki Qur'anin ka ya sa cikin zuciyar mushriki. To shi da Allah kai ba ruwanka, kai wanda aka ce maka kafiri ba ruwanka. La ilaha illallah, wannan kalma ita ce ta riƙe sama, ita ce ta riƙe ƙasa. Ranar da Allah ya halakar da Fir'auna.